APC ba sa garin Kwankwasiya. Wai yau har aka zo ana yaɗa farfaganda, ana yaɗa fasadi akan mai girma Alhaji Wada Shehu Wada Sagagi, ana cewa ya ibi shinkafa. Shehu Wada Sagagi ɗan kasuwa ne, mai arziki ne, shine chase a step na jihar Kano gabaki ɗaya.
Sanata Barau Jibrin Maliya, ka ƙwace Habu Tabule, Habu Tabule ya tafi har abada. Sanata Barau Jibrin Maliya, ka ƙwace Daushe, ya tafi har abada, kuma ka ba su mota, ka ba su kayan aiki. Shi yasa ina son gaya muku, ko ma dugu ne ibatan dabo ya zo, sanata zai anshe shi ya ba shi kayan aiki ya ci gaba da aiki.
Gwamnatin mu ta doshi tsawon shekara 2, amma har yanzu ko aji guda ɗaya ba mu zo mun kammala masa kujeru mun saka a ciki ba. Wannan maganar na tabbatar da cewar matsalar nan ba daga mai girma gwamna take ba. Idan aka shiga cikin ajujuwa a makarantu ana ɗauko bidiyo, na rantse maka da rabbil ka'abatu ba ni ne gwamna ba, amma kunya nake ji.
Wanda ya dace ya zama ɗan takarar gwamna mai girma Sanata Barau, amma aka yi kishin kishin, aka yi munafurci, aka yi duk abin da za a yi, aka kawo Dr. Nasiru Gawuna. Shi yasa aka faɗi zaɓe. Ba wai mu muka kada jam'iyya ba, jam'iyya ce ta kare 'ya'yanta a cikinta, tunda Nasiru Gawuna ba shi da kwalitin da ya kamata 'ya'yan jam'iyyar APC su zaɓe shi. Ba zai yiwu ka zo kullun da saje kana gaya mutane ƙarya da maganganu daban-daban.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako, yau ma za mu fara da gabatar da kai ga kowa. Da muke tare?
Jamilu Ɗan Ƙuda Kabo, shugaba ko in ce ciyaman na Maliya lungu-lungu na local gama 44 na jihar Kano.
Ambasada Muftawu Sani Shehu, Dumurmur Najeriya, ɗan gwamnati mai lasa a gwamnati.
Yau mun ga baƙuwar fuska.
Abdullahi Muhammad Rinji, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na jam'iyyar APC.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, sarkin yaƙi na kare mutuncin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, kuma shugaban kwamitin siyasa Islamiyya na jihar Kano.
To yau bari mu fara da ɗan ƙuda. Ɗan ƙuda, gwamnatin ku, ku kuke da gwamnati a sama. Amma fa al'umma suna ta kuka, suna ta fama da cewa ana cikin talauci, ana cikin wani hali. Me za ka ce?
Magana gaskiya, al'umma suna cin duniya ma ta yadda kuma kowa ya sani. Amma abin da ni nake so ka sani, ɗan jarida, ina so in gaya maka na bola, shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah kai ma. Duniya ta san cewa kana ƙoƙari, kuma mu farko da muka zo muna cewa mutane baka ƙoƙari kana a duk ƙoƙarin gwamnoni ne suke hanawa. Abin shine duk kuɗa su suka ce a cire subsidy. An cire subsidy, duniya ta da an cire subsidy. To ina kuɗin subsidy din da ake ba wa mutane lungu-lungu ba a ba su? Shugaban ƙasa ya buɗe boda, yanzu takarda ta je wajen shugaban ƙasa, duniya ta sani. Shugaban ƙasa ya ƙarin albashi, duniya ta sani. To gwamnoni me kuke mana? Na farko babu aiki, duk state ɗin nan 30 da wajen shida babu idda gwamnonin suke aiki. In ka na me da Allah dan Annabi sun ban mutane yan wata, duk mutane ga sun koma kamar yasa kama su.
Aikace aikacen da Garaban abinci da
Zaka ji, ya kamata gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, yadda Bola Ahmed Tinubu i tura wannan ɓangare, i ba ciyamomi dama, ice ya ba ya ƙarin albashi, i ƙoƙari wajen buɗe boda. Ya kamata gwamnoni na ku ji tsoron Allah. Sanata Barau Jibrin Maliya ba gwamna ba ne, amma haka duk wata uku yake ba da abinci lungu da sako. Sanata Barau Jibrin Maliya ba gwamna ba ne, amma Sanata Barau Jibrin Maliya haka yake shiga yana ba da abinci. Sanata
A garin kuma ana ba da wannan tallafin na abinci da ake ba.
Allah dan Annabi, ni ya kamata ka ringa bari ina faɗa. Sanata Barau Jibrin Maliya, na rantse da Allah, duk ya fi gwamnonin arewacin Najeriya gaba ɗaya har da na kudu.
Abin da nake mai girma ko kuma
ƙoƙari da kyautata mutane da yi wa mutane lungu da sako. Wannan mutanen da a ce da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da yake tura musu kuɗaɗe maƙudai, yake ƙoƙari da haka suke, na rantse da Allah da ya halicce ni, da ba za mu shiga bala'in da muka je. Karatu babu shi arewa, tsaro babu shi arewa, ina son ƙara gaya ma, abinci babu shi arewa, ilimi babu, ruwan sha babu, hanya babu.
Duk ba laifin shugaban ƙasa ba ne ba. Bari mu je ga ɗan Dumurmur. Ɗan Dumurmur, kan na ji kayi kirarin cewa mai ci a gwamnati, me ya faru?
A to mu muna ci a gwamnati. Allah ya ce fa amma bi ni'mat rabbika fa dis. Na karɓi babur, ina jiran ofis da kayan aiki zuwa gaba. Maza ina gargaɗa 'ya'yan jam'iyyar APC mahauriyarsu ta kiyaye mata, kuma ina kira ga 'yan Kwankwasiya su tsaya su duba tsaf. 'Yan APC ba sa ga 'yan Kwankwasiya. Wai yau har aka zo ana yaɗa farfaganda, ana yaɗa fasadi akan mai girma Alhaji Wada Shehu Wada Sagagi, ana cewa ya ibi shinkafa. Shehu Wada Sagagi ɗan kasuwa ne, mai arziki ne, shine chase a step na jihar Kano gabaki ɗaya. Bai ibi kayan gwamnati ba. Wannan shinkafa da ake gani, akwai marayu wanda iyayen suka rasu, ya killace su, iya taimaka musu. To na lashe takobi da karana mai kamar yau, duk wanda ya zo faɗi wata magana ba da kan Shehu ko akan gwamnatin Kano, wallahi sai mun sa kafa wando.
Wai kamar fa a baya ku aka jiyo kuna korafin cewa shinkafar da aka zo ana raba kai har yanzu bata zo gare ka ba, wadda kuma daga baya ta zo cewa kai bata fi rabin kwano ba. Ba ka ganin cewa dan ku ake zancen?
Ai ba wannan ba ne ba. Ai abin da nake ga maka cewa shine ai wa ɗan adam adalci.
Zafe sun ga ce ba ma wai wannan da tip of type da Shehu wala ba ma yi, amma magana gaskiya ce akan Shehu, dole sai na zo na faɗa. Kuma mai girma tip, ina kira a gare ka a ci gaba da duba yan jam'iyya. Ni kaina akwai takarda ta a office ɗinka.
Bako ba a san halin ba sai an tona. Akwai wasu kishin kishin ɗin maganganu da suke bullowa daga cikin jam'iyyar ku, wasu kusoshi, wai me ya faru ne, me yake faruwa ne?
Ai ita jam'iyyar APC abin da yake faruwa, ba mu da wani wanda yake shugaba wanda za mu ce sama da mai girma jagora Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma ita jam'iyyar APC abin da ya sa muka faɗi zaɓe a 2013, ba kowa ba ne ya cutar da mu a zaɓe irin mai girma tsohon ɗan takararmu na gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, saboda duk kuɗaɗen da aka tara mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba su fito da wannan kayan aikin ba, an yi abin da ya dace. Sanata Barau a lokacin ba cancanta ma bai kamata a ce a kawo Nasiru Gawuna a matsayin ɗan takara ba, wanda ya dace ya zama ɗan takarar gwamna mai girma Sanata Barau, amma aka yi kishin kishin, aka yi munafurci, aka yi duk abin da za a yi, aka kawo Dr. Nasiru Gawuna. Shi yasa aka faɗi zaɓe. Ba wai mu muka kada jam'iyya ba, jam'iyya ce ta kare 'ya'yanta a cikinta, tunda Nasiru Gawuna ba shi da kwalitin da ya kamata 'ya'yan jam'iyyar APC su zaɓe shi. Ba zai yiwu ka zo kullun da saje kana gaya mutane ƙarya da maganganu daban-daban. Duk da ita ma wannan gwamnatin ta Kwankwasiya ta zama gwamnati ta barayi. Yau gashi chief of staff na gidan gwamnati an kama shi ya saci shinkafar gidan gwamnati, a zargi mafi ƙarfi shinkafa buhu 200 ta ya zuba ta cikin gida, yana batun yara yake koyarwa.
Wannan fa an ce zantuka ne da kuke tsinto su akan titi kuke dora. Sannan kuma zancen da kai na batun ɗan takara da aka yi, baka ganin cewa an ga cewa shi ya fi cancanta ne yasa kuka zakulo shi a cikin jam'iyyar taku?
Ai cancanta bai cancanta ba, tun da lokacin ka'ida Sanata Barau ne ya kamata ya zama ɗan takarar gwamna, amma aka ɗauki dole ta zaman mana aka ɗauko shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wanda bai cancanci ya zama ɗan takara ba. Shi kuma idan ka koma ɓarin Shehu Wada Sagagi, Shehu Wada Sagagi suna daga cikin wanda suka illata gwamnatin Injiniya Abba Kabir. Shi yan ɗan dumurmur da yake yawan magana, sai fara Shehu Wada Sagagi da ya zo ya zazzagi Shehu Wada Sagagi, da ƙyar ya taimaka aka bashi mashin, aka yi mai duk abin da ya dace.
Injiniya, magana ake yi na an wuce shekara ɗaya, an tafi da watanni, ana shirin shekara ta biyu, har yanzu fa a jihar Kano babu wani aikin ku zo mu gani da kuka aiwatar a ɓangaren ilimi.
To muna gode wa Allah. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, kowa ya ga irin abubuwan da suka zo suka faru a jihar Kano na rashin jin daɗi wanda matasa suka zo suka aiwatar da shi a lokacin da ake wannan zanga-zanga. Tunda ka taɓo magana akan abin da ya shafi ilimi, mai girma gwamna, abin da 'yan jam'iyyar APC suke jifan mu da shi, abubuwan nan fa ba sa mun daɗi. Mai girma gwamna, mutanen nan duk a inda suka zo suka same mu, ko a gidajen rediyo ko a wani gurare da muke a zaune, babban abin da suke gaya mana shine yau gashi gwamnatin mu ta doshi tsawon shekara 2, amma har yanzu ko aji guda ɗaya ba mu zo mun kammala masa kujeru mun saka a ciki ba. Wannan maganar na tabbatar da cewar matsalar nan ba daga mai girma gwamna take ba. A cikin irin waɗannan maganganun da suke mun ciwo, da kaina na zakula cikin jihar Kano, na nemo ƙungiyoyin masu sana'ar walda, na je na gabatar da su a gurin kwamishinan ilimi akan a zo a ba su wannan gyaran bencina da aka zo suka kakkare domin su ba wa gwamnatin jihar Kano gudunmawa. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku ina kai takardata ina gabatar da waɗannan mutanen, amma cewa ake waɗannan takardun ɓata suke. Magana ta gaskiya, mai girma gwamna, a ƙara bincike akan sabga ilimi, menene ya faru har yanzu gwamnatinmu bata tsaya ta yi ƙoƙari ta kawo ƙarshen bencina a makarantu ba? Idan aka shiga cikin ajujuwa a makarantu ana ɗauko bidiyo, na rantse maka da rabbil ka'abatu, ba ni ne gwamna ba amma kunya nake ji. Mai girma gwamna, a tabbatar da cewar idan da akwai mutanen da ba sa so gwamnatin ta kawo ilimi daraja da mutunci a jihar Kano, mai girma gwamna, a kakkaɓe su. Ya za a fito a ce ka kai takarda ofis ɗin kwamishinan ilimi, a kalli tsabar idanuwanka a ce maka takarda ta ɓata? Wannan ta sa nake zargi ba sa so a tabbatar da cewar an ka ci gaba a harkar ilimi. Abin da fa yake faruwa fa, matasan nan da suka fito suna abubuwan da bai dace ba, babu yadda za a ce matashin da yake da ilimi kaga ya fito yana taɓa dukiyar gwamnatin jihar Kano yana lalata ta. Matukar ba a bawa al'umma ilimi ba, babu wani abubuwa da za a zo a gansu na ci gaba akan wannan sabgar.
Wai injiniya, baka ganin cewa yanzu aka fara gwamnatin ko rabi ba ta yi ba, akwai dama nan gaba da za
Faɗa maka ne cewar abin da 'yan jam'iyyar APC suke jifan mu da shi, mun dosi shekara 2 mun ce gwamnatin baya ta lalata ilimi, amma mu gashi mun tafi shekara 2 har yanzu ba mu komai ba. A cikin irin ƙoƙarin da na ɗauka na ce zan taimaka wa mai girma gwamna, ƙungiyoyin masu walda ni na dinga nemo su, ba cewa suke za su fito su faɗi wasu kuɗi masu yawa a ba su ba. Abin da suka fito suke magana, gwamnati ta ba su kayan aiki. Zuwa Ga man da za su zuba a inji da tsinken walda da kuɗin transport, ba sai an ɗauki wani kuɗi an basu ba. Amma a ce har yau mutanen nan ba a kira su an ɗauki wannan aikin an basu ba, wannan ta sa muke zargi da akwai lauje a cikin naɗi akan sabgar da ta shafi ilimi a Kano.
Kadda injiniya a ce kana ƙoƙarin goyon bayan cewa gwamnatin baya da ta wuce abubuwan da ta yi ya ɗaran mana ku kenan. Mun dawo gare ka ɗan ƙuda. Ka yi batun sanata, ka yi batun wasu abubuwan da yawa a kai. Amma ana gani cewa fa a yankin naku har yanzu sanatan shi ma kamar cewa al'umma suna nema su juya masa baya.
Sanata Tarago ja mutum dubu sanata. Sanata Barau Jibrin Maliya ya firgita wa'annan firgitattun wa'annan mutanen 'yan aƙida 'yan ƙungiya ba zancen su. Sanata Barau Jibrin Maliya kai ne mutumin da kake wa mutum kyauta yau izo gobe ka bashi. Sanata Barau Jibrin Maliya wallahi aikin su chief of staff wato Bin Abdullahi ana yi ina tamfafi grassroots, wallahi tallahi shawarar da kuke bayawa a wajen Sanata Barau Jibrin Maliya tana zuwa kuma sanata yana aiki da ita. Ina 'yar dada.
Magana ake yi na cewa 'yan jam'iyya ma in sun je Abuja suna kallon sanata yana musu wahala.
Da Allah 'yan shalisho ne suke wannan magana, 'yan ƙwaya, 'yan kokino. Sanata Barau Jibrin Maliya ina 'yar dada, kina ƙoƙari wajen Sanata Barau Jibrin Maliya. Ina da tagaya mataimaki ne na musamman kana ƙoƙari. Ina shi Tuma Ɗaki shugaban midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Ina so in ƙara faɗa, Sanata Barau Jibrin Maliya mutanen da ka bawa amana mataimakanka na musamman wallahi suna ka shawara. Sanata Barau Jibrin Maliya ka ƙwace Habu Tabule, Habu Tabule ya tafi har abada. Sanata Barau Jibrin Maliya ka ƙwace Daushe ya tafi har abada, kuma ka ba su mota ka ba su kayan aiki. Shi yasa ina son gaya muku ko ma dugu ne ibatan dabo yazo sanata zai anshe shi ya ba shi kayan aiki ya ci gaba da aiki. Kuma ina son ƙara gaya muku kaɗan kenan za mu fara ƙwace kwamishinoni da wasu matasa. Duk mutumin da gajiya ta ishe shi ito za mu anshe shi. Na faɗa na ce ɗan dimurmur ko gobe zan koɓe maka hula in sa a baka mota ko babur. Injiniya ka buga shi ma ito billahi
wannan fa zance ne ka gaza tun baya kana faɗa za ka yi ka gaza. Ana magana cewa Sanata Barau Jibrin shi zai zama jagoran jam'iyyar APC a nan gaba. Ana ganin yanzu tun a yanzu ya gagara riƙe jam'iyyar APC ta jihar Kano, ina batun ga nan gaba
A matsayinka na mai hankali da mai tunani, a yanzu ma jam'iyyar APC wallahi ba ta da kamar Sanata Barau. Tsaya ka jin gaya maka. Kai da
A Kano fa ake da mai ake da Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje uba ne. Shi mu kansa ina gaya maka a ciyama party ne yanzu shi kansa shi ma yana cikin layin sanata an yarda da cewa uba ne.
Kake ikirarin
cewa to shi kadai yake wa jam'iyya abin da ya dace. Duk mutumin da ikoro Tsaya ka ji ba karo.
sai maganganun ka suna karo.
Sanata Barau ko kuna so ko ba kwa so, Sanata Barau Jibrin Maliya shine jihar Kano take so lungu da sako. A matsayina na ciyaman Maliya lungu lungu Jamilu Dan Kuda Kabo kuma ya tsale na musamman.
Tun murmur ka ci ka ƙoshi.
Na rantse da hurmatin dini wal Qur'an, ina gaggaura kira ga mai girma sanar president ya daure kai dan kuda asibiti ya taimaka Mali Allah ya gafarta iyayenka. Mai girma Barau alfarmata dan girma da kai dan kuda asibiti, wallahi al'azum bai da lafiya. To banda ya fara shaye-shayen zamani ya dinga magana Alhaji da Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu. Kwankwasa ba su an ka bane ba, su an iyayen gidanka bane ba, mu ne su an kai da iyayen gidanka. Kuma zan koma in ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara. An ce za a fara zaɓen ƙananun komi ƙaramar hukumar Nasarawa, Marat Honorable Abdul Malik Ado Dan Dolo a fito a taimaki wannan bawan Allah domin ya kawo wannan karamar hukumar ci gaba, domin mahaifinsa ya ajiye tarihi, shi ya bada kyautan makabartar Dan Dolo, kuma 'yan kasuwa ne kuma 'yan kwankwasiya.
Magana ake yi na cewa fa nan gaba ma shekarar 2027 ba ku da ɗan takarar da suka wuce, ba ku da 'yan takarar da suka wuce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo.
Ai kana kawo Nasiru Yusuf Gawuna ko shi ko Murtala an faɗi zaɓe a jihar Kano. Dole 2027 ba mu da ɗan takara sama da Sanata Barau. Kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da bakinsa ya faɗa min ya ce min mai girman Sanata Barau shine ɗan takararmu na gwamna. Shi yasa duk mutumin Kano ko yana so ko baya so ya sani Nasiru Yusuf Gawuna ya gama takara. Takarar kansila a ƙaramar hukumar Nasara ba za a iya ba Nasiru Gawuna ba. Dole Sanata Barau shine jagora a Kano kuma shine jagora a arewacin Najeriya gaba ɗayanta.
Saƙonka na ƙarshe, injiniya.
To ina so na faɗa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, billahi lazi jam'iyyar APC nauyi kake ƙara jibga mata. Ba mu taɓa ganin ka ɗauko mutumin da yake da madafun iko, wanda yake da manyan mutane da suke bin su a baya, ka cire masa jan hula ba. In dai irin su Taɓula ne da irin su Rabi'u Daushe, ka kwashe ka riƙe mun ban maka su. Ko yanzu na ce Daushe zo Freedom ga ₦3,000, a guje zai tashi motarsa. Idan na ce Taɓule zo Freedom Radio ga 5,000 zan baka, a guje zai taso babur ya zo. Saboda haka Barau Jibrin Maliya mabukata kake ƙara narkawa jam'iyyar APC.
Ba ta kama taimakon mutanen da suka fito suka wahalta mata ba, amma ka ƙara ɗebo wani kaya ka jibga mata. Wannan tasa nake so in tabbatar maka da cewar irin su mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, irin su guda biyar idan muka kwashe a jam'iyyar APC, ina mai tabbatar maka da cewar jam'iyyar APC ko kansila ba za ta ƙara samu a jihar Kano ba.
To, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.